Garin Bauchi da garin Gombe. Mutanen nan sun dage, yanzu suna so su ɗauki zakaran gwajin dafi na tsaye da 'yan siyasa a Bauchi da 'yan siyasa a Gombe. Wallahi, wallahi, duk wanda yake riƙe da carbin Shehu Tijjani, bayan ka san mutanen nan suna yakan tafarkin Shehu Tijjani, ka je ka dangwala musu ka zaɓe su, ka sani wallahi ka yi ritaya daga ɗariƙar Shehu Tijjani, ka aje carbinka. Wannan shine gaskiyan zance. Musamman yan uwanmu na Gombe, muna jin labarin wai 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 tsohon minista yana bin kan wasu tsofaffin mu, yana bin kan wasu mukaddamai, yana ba su kuɗi. Kar ka yadda ka sayar da muridan Shehu Tijjani bisa manin baksin. Muridan Shehu Tijjani ba muridan ka ba ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kira ne tare da roƙo zuwa ga 'yan uwana musulmi, musamman mazauna garin Gombe, da su yi watsi da maganganun wannan yaro da makamantansa dangane da abin da ya shafi shehin malami Profesa Isa Aliyu Ibrahim Pantami. Su sani cewa maganganun da wannan yaron yake yi kaf ba su da alaka da kishin addini ko kuma kishin ɗariƙar Tijjaniya ko kishin Shehu Ibrahim. A formula ce da shi yaron yake yin amfani da ita domin biyan waɗansu buƙatunsa na duniya. A abin da bai gaza wata 2 ba, da akwai malami a nan Kano da ake cewa da shi Sharif Al'alawi. An ka samu Abul Fatahi yayi zama a kansa na yi masa raddi, wanda a cikin raddin da Abul Fatahi yayi gare shi, yayi zarge shi da abubuwa guda huɗu. Abu na farko, ya jefe shi da cewa ɗan Shi'a ne, wanda a cikin maganganunsa akwai saƙo da yake ƙunshe da suka zuwa ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Akwai bawan Allah da ake ce masa Al'alawi ko Malam Alawi a Kano, Sharif Alawi a Kano, wanda ya fito yakan ɗauko su littattafai na Jawahirul Ma'ani ko ya ɗauko su littattafai na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya karanta, wanda kuma akwai waɗansu abubuwa da yawa daga cikin yan uwa wanda har mu mun fahimci cewa akwai guraren da ana ƙoƙarin a hari wani ɓangare na sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yan uwa da dama sun fito suna ta magana, wanda ba wannan ba ne farau. Akwai mai irin wannan magana yana nan a Zaria, something ko wane ne Sharif. Wannan sharifin shi ma yana nan a Zaria, yana nan, wanda daga ka ji maganansu ka sani waɗannan ba sa da intima'i ga Tijjaniya lamin ƙaribin wala min ba'idin. Ka san sun fi intima'i da firƙa na Shi'a, amma suna danganta kansu da almajiran Shehu Tijjani, ko in za su yi magana su ce kaza da sauransu irin waɗannan.
Sannan ya zargi Al'alawi da cewa bai iya karanta sunan littafin Shehu Ibrahim ba.
Duk da malam naji yana ta cewa sunan littafin da al-Ittihafu, ya ce Ittihafu, ba haka ba ne sunan littafin. A dai duba a gyara insha Allah, a iya karanta sunan littafin daidai don a fahimci me yake ciki. Ithafu Sami'i war Rawi, ba Ittihafu ba ne.
Wanda har yake shawartarsa da cewa ya koma ya koyi karanta sunan littafin ma kafin ya fahimci littafin. Wannan kamar yana alamta cewa shi wannan malam Sharif Al'alawi jahili ne. Bayan ya yi wannan da'awa gare shi, sannan ya yi da'awar cewa Sharif Al'alawi ɗan Shi'a ne, su kuma 'yan ɗariƙa ne. Ita kwa ɗariƙa da Shi'a ba sa haɗuwa.
Akwai bidiyon sa na gaba ya fito ya faɗa ƙarara, na ga bidiyon yau ɗin nan, neman sa ne na rasa, ya nuna cewa shi ɗan Shi'a ne. To mu ba yan Shi'a ba ne ba, kuma Tijjaniya ba ta haɗuwa da Shi'a, ba ta haɗuwa wallahi. Mu ba yan Shi'a ba ne, ba ta haɗuwa. Yan Shi'a ku yi haƙuri.
Sannan abu na huɗu da ya gare shi shine ambatan cewa hatta shariftakar shi Al'alawi ba su da tabbas a kanta, sai dai ya kirawo shi da sharifi a babin sallamawa, ba dan ya yanke ko ya tabbatar da cewa sharifi ba ne. Wannan shine karatun da ya a kansa. Amma abun mamaki, a ƙasa da wata ɗaya sai ga Sharif ya zabaro shi, ya janyo shi, ya kirawo shi, ya ɗebo tawaga ta matasa na ɗariƙa waɗanda suke masa jewa, ya ɗebe su, sai ga su a wannan farfajiyar makaranta ta Sharif Al'alawi, farfajiyar da ikirawo ta farfajiyar 'yan Shi'a, farfajiyar da ikirawo ta da farfajiyar da ake zagin sahabbai da ita. Mutumin da yake kalla yana cewa ka ji tsoron Allah, haba akramaka Allah, sai gashi ya koma a Sheikh, sai gashi ya koma Maulana Sharif, sai gashi idan zai faɗa yana ƙasa da kai, yana tambaye sai yana cewa Sharif Al-Hasani ne kai ko Al-Husaini ne kai? Sai wani ya ce a'a, ai duka biyun ne. Sai ya ce wai nurun ala nur.
Maulana Sheikh Sharif Alawi Al-Husaini ne ko Al-Hasani, Maulana, ko duka biyu? Duka biyu, nurun ala nur. Alhamdulillah, muna cikin wannan abu sai ga babban wato mashaya kuma ɗan maulanmu, majinginanmu, Maulana Sid Abul Fathi. Wa nahnu banu Zahra, in ji Maulana Shi Abul Fathi, ya ce mu ne 'ya'yan Saida Fatima alaihi salam, wanda Idan ana neman karanci, kace kana neman a nuna maka ‘'ya'yan Sayyida Fatima alaihi salam, ka nuna maka shi Abul Fatih, to an rufe ƙofa. To gashi muna tare da ɗansa Maulana Sidi Umar ibn Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatih Al-Yarwawi radiyallahu anhu wa qaddasa Allahu sirrahu karim. Wannan zama da wannan hadara na Maulana Sharif ta tanadi shi.
A ƙasa da wata ɗaya ya zarge shi da zagin sahabban Annabi, ya zarge shi da cewa ɗan Shi'a ne, Shi'a kuma da ɗariƙa ba sa haɗuwa, ya zarge shi da cewa bai iya karatun sunan littafi ba ma saboda bai da iliminsa ba, ya kirawo shi da cewa bai iya kaza ba, bai iya kaza ba, bai iya kaza ba, abubuwa da yawa a cikin tattaunawar tasa. Amma abin mamaki, sai ga waɗansu al'amura sun gudana wanda wasu daga cikin 'yan uwa sun kirawo ni, wani ɗan Ƙadiriya da sauransu, sun ba mu labari, suka ce ai ga wani abu da ya ɗan gilma tsakanin shi Sharif da shi Abul Fatihi, gashi har ya manta wannan shi'ar da yake, ya manta zagin sahabban nan, an yafe masa. Kaga anan masu hankali za su gane cewa ina kishin da i lokacin da i fito farko ya fara zargin Al'alawi akan cewa ba sa tare da shi, ɗariƙa da Shi'a ba sa haɗuwa, Al'alawi ɗan Shi'a ne, yana raina sahabbai, yana zagin sahabbai. Wannan kishin da aka yi zargin cewa shi ne yasa shi ya fito yi magana, to ya aka yi kuma da wasu al'amura suka ɗan gilma a tsakiya, sai gashi an koma ana rankwafa masa kai, ana cewa da shi Maulana Sharif, Ash-Shaykh Maulana Sharif. Wannan zai nuna maka cewa ashe dama tun asali ba wai kishin bane, a'a, formula ce, zabari ne, kalma ce da zai yi ta dan ya provoking wancan, shi kuma sai ya ji damuwa, sai ce a ya kamata a nemo min wannan yaron, kada ya dinga bata ni, kada ya dinga so abin da yake so yanzu da ya taba Malam Pantami, sai a samu daga cikin makusanta Malam Pantami, sai su gan shi, sai su sa a nemo shi, sai a shiga da shi ɗaki, sai a bashi wani abu na abin duniya, shikenan sai ya shiru. Wannan shine tunaninsa, shine tsarinsa, shine formular da yake yin amfani da ita. Amma da a ce da akwai amana, da akwai wafa'i a cikin abin da ya shafi lamarin ɗariƙa, musamman ɓangaren wannan yaro Abul Fatihi, da akwai wanda ya cancanci a yi masa rangwame, a ki taɓa alfarmarsa, kada a ci mutuncinsa a cikin ahlus sunna, to Malam Isa Ali Ibrahim Pantami ne. A cikin karatukansa baya yin wani lafazi da zai yi ishara zuwa ga abin da ya shafi ɗariƙar Tijjaniya, ballantana shehunanta, baya taɓa sa bakinsa cikin sha'aninsu. Amma kaga bai kubuta daga sharrinsa ba. Yana daga cikin ahlus sunna da suke da kusanci da Malam Dahiru Usman Bauchi, yana kai masa ziyara, ana buɗe masa ƙofar gidansa ya shiga, ya je gurin Malam Dahiru Bauchi, ya sumbaci hannunsa, ya masa addu'a, ya yabe shi. Akwai clip suna nan, shi kansa Malam Dahiru Bauchi yana masa addu'a, yana yabansa da cewa masanin Qur'ani ne, da yanayi da yake nuna akwai fahimta da ƙauna da soyayya tsakaninsu. Amma bai kubuta daga sharrinsa ba. Akwai amininsa shi Abul Fatahi, ana cewa da shi Junaid, yana zuwa har gurin Malam Pantami ya nemi iso cikin girmamawa a karɓe shi, ya zauna tare da malam su tattauna, kaga ai hoto cikin yanayi na nuna cewa akwai fahimta, akwai ƙauna, akwai soyayya. Amma ba mu taɓa ganin shi yaron Abul Fatahi ya sa kyamara yana yin kira zuwa ga amininsa Junaidu da yayi nesa da Malam Pantami ba. Ba mu ga yayi wannan ba. Wannan ya nuna cewa yana da wani kulli a cikin zuciyarsa, ko hassada, ko kuma yana da wani hadafi da yake son ya kai zuwa gare shi da yin wannan suka ta a kirawo shi ne shi ma a ja shi, kamar yadda aka ga Malam Junaidu yana zuwa, shi ma yanzu a buɗe masa ƙofa ya fara zuwa. Shine kwankwashen da yake yi. Amma da a ce akwai wafa'i, waɗannan al'amura kaɗai idan aka duba su, Malam Pantami ya cancanci ya samu kowace irin rangwame, kowace irin ƙauna da goyon baya da afuwa daga gurinku. Amma shi mutumin da zuciyarsa take kulle da sharri, take kulle da waɗansu miyagun manufofi, to yana gwammacewa kansa yin kowane irin abu domin cimma wannan manufa tasa, ko da abin da zai mara kyau ne, ko da ƙarya ce, ko da sharri ce. Abin mamaki yadda wannan yaron Abul Fatahi ya sanya wa kansa rigar cutar da addini, to haka ita ma ɗariƙar tasu ita ma bata tsira ba, domin a ƙoƙarinsa na kaiwa zuwa ga wannan manufa tasa ta yin suka a ajin fari domin ya samu a janyo shi jikin Malam Isa Ali Ibrahim Pantami, ya gwammace wa kansa ya girba wa ɗariƙar Tijjaniya ƙarya cikin abin da yake ita ma ɗariƙar babu, a ita ma ɗariƙar abin da ya faɗa babu.
Shine maganar da ya faɗa ce duk wanda ya san Malam Isa Ali Ibrahim Pantami, ma'ana Ahlus sunna ne, dan izala ne, baya tare da su Shehu Tijjani, kuma ka je ka dangwala masa ƙuri'a a matsayin ka zaɓe shi zama shugabanka, to ka warware ɗariƙarka. A cikin wace ɗariƙar aka faɗi wannan? A ɗariƙar ma wannan ƙarya kai, domin ababen da ke cire mutum daga cikin ɗariƙar Tijjaniya abubuwa ne guda uku, ba su da na huɗu: fita bayan ka karɓa, haɗa ta tare da watanta, kai wa shehin wata ɗariƙar ziyara, ziyara irin ta madadi. Wannan abu uku su ne ke cire muridi daga cikin ɗariƙa, wanda kai ita muka ga ka zo ka yi a Kano a majalisi ko a farfajiyar da ka kirawo ta farfajiyar 'yan Shi'a, farfajiyar da ka ce ana zagin sahabbai a cikinta, sai ga ka da ka shigo cikinta kana cewa da ita babbar halara. Ta koma halara yau, gurin zagin sahabbai, gurin yi wasu Shehu Tijjani ƙarya, gurin da kace ana jahilci ba a biya littafi daidai, yau gashi ya dawo halara babba, saboda abin da igilma tsakani ya gilma. To shine a nan ma ka gwammace ka girba wa ɗariƙar ka ta Tijjaniyar kanta ƙarya akan cewa ai ɗariƙar Tijjaniya duk wanda izaɓi ɗan izala ko Ahlus sunna a matsayin jagora ya dangwala mai ƙuri'a ya fita daga cikin ɗariƙa. Wannan sharaɗi na hudun a ina ka samo shi? Sannan baka san hukuncin ka ba yanzu a cikin ɗariƙa wannan ƙaryar da ka girba ba. Abu na biyu a ƙarƙashin wannan, a ɗariƙar ma kai jahili ne, so kake ka lalata musu ita. Ka koma ka karanta littafin Manahilur Rashad na Shehu Abubakar Atiku Sanka, ka karanta shafinsa na 10. Ba wai maganar ka zaɓi ɗan izala ko Ahlus sunna ka dangwala masa ƙuri'a ake yi ba. Kai kanka a matsayinka na ɗan ɗariƙar Tijjaniya, ka fito ka yi wa Shehu Ibrahim inkari. Malam Abubakar Atiku Sanka ce wannan ba zai fitar da kai daga cikin ɗariƙa ba. Ina ji baka san wannan ba, ko kuma ka sani ka danne saboda ka cimma wata manufa, kana ɗaga jijiyar wuya, kana ƙarya, kana ƙarya, kana bayyana cewa addini kake yi wa. Ka koma ka karanta Malam Abubakar Atiku Sanka me ya faɗa. Ɗan ɗariƙar Tijjaniyyar da zai wa Shehu Ibrahim ma inkari, to bai fita daga ɗariƙa ba. Wanda na san ɗan ɗariƙa ya wa Shehu Ibrahim inkari ya fi muni sama da wanda ba ɗan ɗariƙa bai wa Shehu Ibrahim inkari. To ɗan cikin ma in yi wa Shehu Ibrahim inkari bai fita daga cikinta ba. Ballantana wannan kawai ƙuri'a ce ka je ka dangwala, amma kawai wani jahili ya zauna ya ce ka ma fita daga cikin ɗariƙar. Wanda wannan idan akwai riba a cikin sa, riba ce guda ɗaya: rashin kunyar da yake yi wa malaman sunna da sauran manyan malamai na ƙasa, an ganin sa ana zura masa ido. Yau ga rashin kunyar tasa ta fara girma, tana tsallakawa kan manya-manyan muƙaddamai, cewa yi da su tsofaffin muƙaddamai.
Wasu tsofaffin muƙaddamai, yana bin kan wasu muƙaddamai yana ba su kuɗi.
A matsayinsa na muridi, a matsayinsa na ɗalibi, a matsayinsa na wanda ma yanzu yake yin tatata a cikin ɗariƙa, yau gashi yana kallon manyan shehinai wayanda suke riƙe da manyan zawuyoyi, wayanda ake kiransu da suna muƙaddamai. Haka shi ma da bakin sa ya kirawo su, wai a matsayinsa na muridi yana kira zuwa ga muƙaddamai, yana gaya musu abin da ya kamata su yi, yana gaya wa muƙaddamai abin da idan suka yi sun fita daga cikin ɗariƙa. Wannan a ɗariƙa ma kanta rashin kunya ce, wanda wannan alama ce ta cewa da akwai yiwuwar su kansu 'yan ɗariƙar za su fara ɗanɗanar irin tarbiyyar da suka yi masa ta rashin kunya, ga ta ta fara tsallakawa zuwa ga kan shehinan, ko su taka masa birki, ko su saita masa hanya, ko su nuna masa abin da ya kamata a ce shi yake yi, ko su bar shi ci gaba da yin ɓare-ɓare, yana yin hauka, yana yin rashin hankali da sunan ɗariƙa yake karewa. Ya koma ya karanta Manahilur Rashad ya ga wannan magana da na faɗa masa. Sannan shehinansa su tsaya su yi kallon tanutsu zuwa a su kalli matsayinsa, su ga shin shi ɗin nan a ɗariƙance ya isa i kalli manyan shehinai mariƙa zawiya da ake cewa da su muƙaddamai, shi ya musu kira ya ce ku gyara kaza? A matsayinsa na muridi, shi girmansa ya kai haka a ɗariƙa? Sannan abin da yake magana na cewa ba sa tare da Malam Pantami, yana kaza yana kaza, jahili ne kai. Ka koma ka karanta diwanin Malam Sani Kafinga, gashi nan muna da shi, in baka da shi ka zo za mu taimaka mu baka aransa. Gashi nan diwanin Malam Sani Kafinga ne, Nailul Amani. Ka je ka karanta ka ji alaƙarsa da take tsakaninsa da shi da Malam Abubakar Mahmudu Gumi. Wayannan ai su ne kakannin iyayen kuma a cikin ɗariƙa, su ne na hannun daman Shehu Ibrahim, amma ba su ganin cewa akwai damuwa a cikin yin mu'amala ko kuma yin gogoriyo na rayuwa a tsakankaninsu da su da waɗanda suke ba su ba. Izala din aka ce Malam Abubakar Mahmudu Gumi, ai kamar an rufe ƙofa.
Aboki yake, ko ka ce amini yake, abokin mu'amala yake ta rayuwa tsakaninsa da shi da Malam Sani Kafinga. Shi ma ɗariƙarsa ta warware, domin har yakan je gurin Malam Abubakar Gumi a littafi ya zo ya karanta ya gama ya mayan masa. Akwai wannan alaƙa tsakaninsu, shi ya kawo a cikin Nailul Amani. Amma ka kafa mimbari, ka kafa majalisi, ka zo kana cewa duk wanda ya zaɓi Malam Pantami ko ya je ya zaɓe shi a matsayin shugaba ya ma warware ɗariƙarsa. Ƙarya ga ɗariƙa, raini ga shehinai, da cewa su kana ja musu kunne, kana gargaɗa su, kana gaya musu abin da ya kamata su yi. So wannan jahilci kuskure ne a bar shi ya ci gaba da tafiya. Kuskure ne, musamman duba da yanayin da ake ciki a yanzu, yanayi ne na azumi. Amma ka duba yadda azumin da yake bai hana shi ya kalmar ƙarya ba, bai hana shi ya zalunci ba, bai hana shi ya kalli wani bawan Allah da yake bari ba shi da wani laifin da i masa, ba shi da kalma akan Shehu Tijjani, ba shi da kalma akan Shehu Ibrahim ta suka ko wani abu, amma ka gwammace ka fito ka ɓata shi. To waye zai tsira daga sharrinka kenan? Sai wanda ya zo shiga cikin ƙungiyarka ko wanda ya ɗauki abin duniya i baka, wannan shine kaɗai zai samu wala'inka da soyayyarka. Wannan yana ba da tsoro ga duk wani ma wanda ba ma ɗan ɗariƙar taku ba ne yake da tunanin cewa zai matso ka ko zai matso ku, zai zo gurin ku ya samu wani sauƙi ko zai samu wani zumunci, ashe ba zai tsira ba. Idan har Malam Pantami bai tsira daga sharrinka ba, idan har bai tsira daga sharrinka ba, kuma bai samu darajar da waɗansu masu hankali za su iya kiran ka su nusar da kai akan cewa wannan abin da kake yi shi ba daidai ba ne ba, ba da'awa ba ne ba, addini ba ne. So wannan yana da kyau ƴan uwa masu albarka, musamman mutanen Gombe wanda su na ji ya yi kira zuwa ga Abbato, da su sanya irin waɗannan abubuwa a cikin mizani. Sannan ina ganin kamar akwai nau'i na rashin hankali, kamar wannan yaron ya kalli Malam Isa Ali Ibrahim Pantami, wanda babu wani wanda yake da shakka akan nagartarsa, akan cancantarsa ta fuskar iya shugabanci da cancantarsa ta fuskar abin da ya shafi riko da addini da makamantan irin waɗannan abubuwa da wayewa ta zamani. Saboda haka da Allah ina yin kira tare da roƙo kamar yadda na faɗa a fari ga 'yan uwanmu musulmi mutanen Gombe, da Allah duk irin wannan kiraye-kiraye na waɗannan yara masu amfani da wata yar dama da suke gani ko ta za su yi magana da sauransu irin wannan, da Allah su yi watsi da duk irin wannan shirme. Sannan masu hankali a cikin magabatansa ko waɗanda suke kusa da shi, da Allah yana da kyau su kirawo shi su dinga nuna masa bambanci tsakanin abin da ya shafi harkar addini da kuma abin da ya shafi a shiga cikin mutunci ko na rayuwar wani bawan Allah, kai masa ƙarya, kai masa ƙazafi, ko dan ka ɓata shi, ko dan kai wata kalma da za ta sa a janyo ka ɗauki abin duniya a baka da makamantan irin waɗannan abubuwa ne da tarihi yake kiyaye su, kuma mutunci yakan taɓu zuwa lokaci gaba. Yanzu abin kunya ƙarshe, ka duba wannan abin da ya faru kawai tsakaninsa da Al'alawi, shi kada ya ishe mu ya zama mana ma'auni da za mu auna mu dinga gane menene abin da mutum yake sawa a gaba, idan da gaske yake, idan ma da ƙarya yake. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu, ya kiyaye mana mutuncin mu da kuma imanin mu, ya raba mu da yin rashin kunya domin samun wata biyan buƙata ta duniya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.